To masu saurare, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda cikin tsananin tashin hankali Hajiya Babba ke magana. Lallai na tafka babban kuskure tunda na kashe maciji ne ban sare kansa ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Barin Zara'u gidanmu shine babban tashin hankalin da yanzu yake tunkaro ni. Hanya mafi sauƙi ita ce yadda za yi in kau da Fatima daga wannan masarautar. Idan ba haka ba, yarinyar nan sai ta ƙasƙantar da ni, ta wulaƙanta ni a idon duniya. Gauran numfashi Rahina ta sauke, duk a firgice take. Wallahi Hajiya, tun ranar da na fara ganin shegiyar yarinyar nan, fuskar take yi min kama da uwarta, don babu inda ta bar mahaifiyarta sak. Abu ɗaya ya bambanta su, mahaifiyarta tana da ɗan faɗin fuska kaɗan, ita kuma doguwar fuska gare ta. Ni a gani na Hajiya, mu sa yarinyar nan ido ta yi duk haukar da za ta yi. Ba zan sa mata ido ta wulaƙanta ni ba cikin wannan masarautar, inda nake abin da nake so, nake juya wanda na ga dama. A gadarance Fatima ta shigo sashin, ta tsaya a kansu duka, ta riƙe kwankwasanta, haɗe da kau da kanta gefe. Na ji daɗi da ya kasance ɗiyar da ake kira shegiya ita ce 'yar asalin sarauta, ba wadda take irari da ita ɗin 'yar asali ba ce. Dija ma kenan, ya kika ga abin da ya faru? Ashe aron mulki kika yi ba naki ba ne, tunda ubanki bai gaji mulki ko sarauta ba. Uwarki ita ce 'yar sarki, ta yi ƙarfa-ƙarfar da sai da aka mallaka wa ubanki galadiman garin nan. To ki tabbatar in dai ina da rai sai na yi sanadiyyar da aka sauke Galadima. Miƙewa Dija ma ta tana shirin wanka Fatima mari. Ta riƙe hannunta tana sakin murmushi. Fuskar sarauniya ta fi ƙarfin mari a yanzu. Idan kika yi gigin mari na, wallahi tallahi sai na shayar da ke mamakin da baki taɓa tunani ba. Albishir na zo muku da shi, na sarki ya ji labarin an yi walƙiya a masarautarsa. Sirrin da ke ɓoye cikin duhu, hasken walƙiya ya bayyana shi a fili. Za ku iya zuwa ku amsa kiran mai martaba. Tana gama faɗin haka ta juya abinta suka bi ta da kallo. Kukan takaici Dija ma ta rushe da shi. Na shiga uku, na lalace. Me ke shirin faruwa da ni? Me yasa waɗannan mugayen abubuwan suke samu na ta kowane ɓangare? Yanzu ashe dama Fatima ƙanwata ce nake kishi da ita? Dafa ta Rahina ta yi, wadda take cike da firgicin halin da suke ciki, da irin tunanin hukuncin da mai martaba zai yanke musu. Da ƙyar Hajiya Babba ta yunƙura ta miƙe, ta janyo gyalenta ta yafa, mu je fadar sarki. Idanuwan Rahina ne kawai suke yawo ta ko'ina a cikin fadar. Lokacin da suka shigo, ta tarar da fuskoki da yawa cikin fadar, ciki kuwa har da mijinta Galadima. Waziri da iyalansa kaf sun hallara. Duk wani mai ruwa da tsaki a wannan masarautar ya hallara, saboda yadda kiran sarki yake yawo a ko'ina na masu ruwa da tsaki a masarautar. Da ƙyar Rahina ke taka ƙafafuwanta, waɗanda suka kasa ɗaukar ta saboda firgici. Ta nemi gefen Hajiya Babba ta zauna. Gyaran murya mai martaba ya yi, hannunsa riƙe da hoton da Yarima ya gabatar masa. Ya ɗago kansa ya dubi kowa da ke cikin fadar. Sannan ya maida dubansa da hoton ga hoton da ke hannunsa, lokaci ɗaya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya fara magana a natse. Dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bayyana mana da wani baƙon al'amari wanda ba mu san da shi ba tun bayan shekaru da suka gabata. Wataƙila ma mun cire rai da cewa wata rana wani baƙon al'amari zai faru. Haƙiƙa Kabiru ya gabatar min da wani hoto ɗazu-ɗazun nan da wasu bayanai dangane da hoton da kuma wani rubutu a bayan hoton, duk da ba mu da tabbas akan haka. Murmushi Hajiya Babba ta yi tana kaɗa kai. Sai dai duk wani mai hankali wanda ya san marigayi Abdallah ya san Zara'u, to tabbas wannan yarinya ba ta da bambanci da iyayenta ko wajen kamanni. Na daɗe ina zargin wani abu dangane da Fatima tun ranar da Allah ya jeho ta gidan nan. Na kasa samun nutsuwata, na rasa hankalina saboda tsananin kama da take yi da ubanta ta wani ɓangare, kuma jini yana nuna kamanninta da uwarta. Don haka yanzu da Kabiru ya gabatar min da abin da ya faru, ban tsaya wani wasuwasi ba, na yanke shawara akan Fatima ɗiyar Abdallah ce marigayi. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarci Hajiya Babba da Rahina, suka ɗago a lokaci ɗaya suka kalli juna, sannan suka mai da kansu suka sunkuya.
Jiya mai martaba ya dubi Waziri wanda ke gurfane yana jinjina kai. Waziri, me kake gani dangane da abin da ya faru? Ma'ana ga Fatima nan ɗiyata ta bayyana. Ta bayyana. Ka san ubanta tun yana raye kake yi masa waziri. To yanzu menene shawararka? Gyaran murya Waziri ya yi. Ni a ganina ana wa tunanin, ranka ya daɗe. Ba zai yiwu a ce daga ganin hoto da kamanni a ce an amince da wannan yarinya a matsayin 'yar marigayiya ba. Ya dace a yi bincike kafin a tabbatar da haka. Abin da ya sa na ce haka shine hoto da kamanni suna iya yiwuwa ta kowane yanayi. Sannan zamani ne yanzu na kwamfuta. Za a iya haɗa hoton Fatima da Sarauniya Zahra'u da ta ɓace. Gaskiya bai kamata sarki ya yi saurin karɓar wannan maganar ba. Wani mugun kallo Yarima yake watsa Waziri lokacin da yake magana. Sannan take juya ya maida dubansa ga Hajiya Rahina da Hajiya Babba wanda suke faman jinjina kai tun da Waziri ya soma magana. Shiru mai martaba yayi yana nazarin kalaman Waziri waɗanda yana da nashi point ɗin a wannan lokacin. Sai mai martaba ya gyara zamansa kaɗan ya ce, "Hakika kana da taka hujjar, Waziri. Duba da babu wata ƙwaƙƙwaran hujja da ya nuna cewa Fatima ɗin ɗiyar mai martaba marigayi ce. Sai kamanni, sai kuma hoton da ya bayyana surar marigayiya Zara'u da ita da ‘yarta. Za a duba maganarka." Ummu ce da ke gefe buɗe baki muryarta a sarƙe. Ni ko a ganina tun da bayanai da hujjar hoto ya bayyana, bai kamata a tsaya ja in ja ba akan yadda da maganar Fatima ɗin ɗiyar mu ce. Saboda idan aka ce ba za a yadda da wannan hoto ba da bayanin da Zara'u ta rubuta a baya, to ina za a sami ita Zara'un ta bayyana abin da ya faru? Ni ko zan so a ce Hajiya ƙarama ta fito a gabanka ta fasa ƙwan abin da ya faru tsakaninsu da Zara'u da Safiya da Rahina. A tausashe Umma ta ƙarasa bayanin wanda hakan ne ya sanadiyyar gigicewar Hajiya Babba da Rahina. Hajiya ƙarama, menene ɓoyayyen al'amari da ya faru a baya wanda ni ɗin ban san da zamansa ba? Gurfanawa mama ƙarama ta yi. Allah ya taimaki martaba. Nan ta kwashe duk abin da ya faru wanda ta ba su Fatima labari, ta ƙara bayyanawa a gaban mai martaba, har da abin da ta ɓoye da bata faɗa ba duk ta faɗa na hari da aka kai wa Zara'u don a kashe ta, wanda shine musabbabin barin ta gidan sarauta, ba a san inda take ba har yanzu. Tunda mama ƙarama ta soma koro bayani jikin mai martaba babu inda bai yi sanyi ba. Nan da nan jikinsa ya jiƙe da zufa sharkaf, tamkar an jiƙa sa da ruwa, har ta ƙarasa bayaninta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da mai martaba yake faɗi yana jinjina kai. Afsa ce ya buɗe baki ya ce, "Lallai kun cuce ni, kun zalunce ni, kun haɗa kai kun ha'inci masarauta. Don haka dukkan ku za ku fuskanci mummunan hukunci." Da sauri Fatima ta ja jiki ta ƙarasa gaban mai martaba, ta riƙo ƙafafuwanta. Ina neman agajin sarki mai adalci akan hukuncin da yake shirin yankewa ba tare da yin shawara ko bincike akan lamarin. Ina so sarki ya yi watsi da wannan lamari na hukunci da yake shirin yankewa zuwa nan gaba kaɗan idan an tabbatar da ni ɗin jinin sarauta ce. Ko da an tabbatar da hakan, ni na yafe wa Hajiya cutar da mahaifiyata da suka yi. Da haka nake gurfana a gaban mai martaba akan ya janye wannan hukunci. Na roƙi arziki a karo na farko. Hawaye ne ke ɗiga a idanuwanta lokacin da take gurfana a gaban mai martaba tana rattabo waɗannan kalaman. Sosai jikin sarki ya yi sanyi, ya durƙusa da kanshi ya ɗago ta ya zaunar da ita a gabansa. Hakika na yi dacen samun suruka ta gari kuma ‘ya ta gari a gare ni da sarauta baki ɗaya. Babu wani arziki wanda zai nema a wajena wanda ban yi miki shi ba. Fatima, na yi miki wannan arzikin. Na bar maganar hukunci har abada. Sai dai idan ke ɗin ce kika buƙaci haka. Fatima ta sa hannu ta share hawayen da ke gangarowa a idanuwanta. Abu na gaba, ranka ya daɗe, shi ne maganar da Waziri ya yi a kan hanya take na cewa a yi bincike sosai sannan aminta da ni ɗin jinin ku ce. Ba ni da zaɓi wanda ya wuce mai martaba ya samun hannu wajen neman mahaifiyata. Wani irin tausayin Fatima ne ya lulluɓe dattijon sarkin, wanda har sai da ƙwalla ta cika a idanuwansa. Tabbas Fatima jininsa ce, shi yana ji a jikinsa tun da daɗewa. Babu kuma wani abu da zai sa ya kasa gaskata wannan hoto da ya gani ɓaro-ɓaro na Zara'u da Fatima. Sai dan cece kuce da zai biyo a cikin garin masarautar. Na yadda na amince da ke ɗin jini na ce, kuma ɗiyata ce Fatima. Ki kwantar da hankalinki. Ina da yadda za a yi a samu labarin mahaifiyarki.
Amma mun koma can inda aka samu wannan hoton naki mun ji bayani cikakke daga gare su. Sai mun koma. Jinjina kai Fatima ta yi cike da gamsuwa. Na gode ranka ya daɗe. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya sa ka fa haka. Mahaifin Deja ma wanda ke gefe ya cika fam da tsananin takaicin ganin duk abin da ke faruwa. Ya sa shi cewa, ranka ya daɗe, a gaskiya wannan lamari ƙarya ne tsantsa da makirci wanda aka haɗa ciki har da matarka mahaifiyar Kabiru. An yi haka ne saboda a tozarta ɗiyata da mahaifiyarta. Wannan makircin shiryayye ne wallahi. Haba, duk shekarun da suka wuce ba a samu labarin wata Zara'u ba sai yanzu. Labarin ma wai a hoto don tsabar an raina mutane hankali. Dubansa mai martaba yake cike da mamaki da al'ajabin waɗannan kalaman da yake jefowa ba tare da wani tunani ko tauna magana ba. Shin ka manta a gaban mai martaba kuma sarki kake jeho irin waɗannan kalaman Galadima? Kana da hankalinka kake faɗin irin haka? Ranka ya daɗe, wannan magana fa abin dubawa ce. Ya za a yi Kabiru da matarsa su bi dare, su bi rana, su haɗa makirci da ƙarya rana tsaka su fito da hoto su ce wai Fatima 'yar gidan sarauta ce, har da wani rubutu na ƙarya a bayan hoto, saboda yana jin tsoron irin zagin da tozarci da iyayensu za su fuskanta nan gaba idan aka gano uwarsu shegiya ce, ba ta da iyaye. Dakata Galadima, ba zan ɗauki duk wannan wulaƙanci da cin kashi a cikin fadata ba, ba zai yiwu ba. Ka ringa sheganta min 'ya a gabana ba zai yiwu ba. Idan kana da hujjar da za ku ce ku ba ku yarda da Fatima ba, za ku iya cewa sai an fidda hujja ƙwaƙƙwara. Amma ka zo kana jifanta da amma ba ka zo kana jifanta da munanan lafazi ba. Gaskiya ba mu yarda ba da wannan hoto da wani labarin ƙanzon kurege da aka ba da dangane da wannan yarinya. Sannan wajen na san da yawa ba su yarda da hakan ba. Nan da nan fada ta ɗauki hayaniya, magana ƙasa-ƙasa kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Tsayawa mai martaba yayi ya isa. Duk wani wanda yake da ja akan wannan yarinya ƙofa a buɗe take ya faɗi ra'ayinsa. Duk da ina nan akan bakata. Tsalam Hajiya Babba ta tsoma baki, magana ta gaskiya Fatima ba jinin mu bace, kuma ba tsatson masarautar nan bace. Makirci ne kawai aka haɗa wai hoto Fatima ‘yar Sarki Abdallah ce ta ina. Dakata min Safiya, ban so ki ce komai akan wannan lamarin, saboda ke bani da magana da ke da Rahina. Ya ce a kausashe. Jiyowa ya gefensa na dama. Waye yake da ja a wannan lamarin kuma? Sarki ya watso min lamarin. Sarki ya watso musu tambaya yana duban su ɗaya bayan ɗaya. Waziri da matarsa da sarkin fada tare da Galadima duk suka ce ba su amince ba, ba su yadda da sauran jama'ar da ke wajen 'yan rakiyar sarki duk suka ce ba su amince ba. Duk na ji bayananku. Sannan ku ɗin kun rinjayi waɗanda suka ce sun amince. Don haka ba zan fasa aminta da Fatima ɗiyata ba ce, ɗiyar ɗan uwana. Don haka yanzu bincike zai tashi don gane da haka. Dangane da haka. Yanzu ina umarta Kabiru da Fatima da su gabatar min da matar da suka samu wannan hoton a wajenta, mai ƙunshe da wannan bayanai. Harara Hajiya Babba ta watsu wa Fatima da Yarima, waɗanda ke zaune gefen mai martaba. Wani murmushi Fatima ta maida wa Hajiya Babba, sannan ta sunkuyar da kanta. Fatima, mai martaba ya kira sunan Fatima, wadda ke zaune a gefensa. Allah ya taimaki mai martaba. Ki kwantar da hankalinki, kar ki ce za ki tada hankalinki akan wannan batu kin ji? Insha Allahu gaskiya za ta yi halinta. Kuma ina ji a jikina ke ɗin ɗiyata ce, jini na ce. Na ji daɗi, na gode da halaccin da kika yi. Allah ya miki albarka ya baku zaman lafiya. Sun kuyar da kanta kawai ta yi cike da kunya ba tare da ta ce komai ba. Haka mai martaba ya sa aka tashi taro kowa ya watse. Can ɗakin nasa na da Yarima ya shiga ya zauna a falo ya kunna TV zuciyarsa babu daɗi. Saude kuyangarsa yi mata umarni da ta kira masa Fatima a ɗakin Hajiya Ƙarama. Fatima na tare da Bilkisu a ɓangaren Ummu, ta sa aka kira mata ita suka haɗu a can. Na yi matuƙar farin ciki da ya kasance ke ɗin ba shegiya ba ce da iyayenki. ‘Yar uwata Fatima, na ji daɗi, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ɗazun da kuka baro fadar sarki na ji wasu ƙananun maganganu suna tashi wajen Hajiya Babba da Rahina, cewa wai ƙarya ne makirci kuka haɗa. Murmushin takaici Fatima ta yi, ki kwantar da hankalinki. Duk suna tunanin cewa ƙarya ne ba hotuna ba ne da na mahaifiyata. Gaskiya za ta yi halinta. Lokacin zan yi maganin su ɗaya bayan ɗaya don har ke zan sa a ‘yanta min ke ‘yar uwata. Na yi matuƙar farin ciki da jin hakan daga gare ki Fatima.
Ko da ban sami iyayena ba a rayuwa ina da ke, na san ba za ki guje ni ba. Ki taya ni da addu'a samun mahaifiyata a raye idan har hakan ya kasance. To kar ki kuma kiran kanki marainiya. Don ita ce uwa a gare mu ni da ke. Bilkisu za ta yi magana wayar Fatima ta hau ringin. Da sauri ta duba lambar Yarima ɓaro-ɓaro a fuskar wayar. Ranka ya daɗe na wanne kaɗai, ta ce cike da kisa. A kausashe ya yi magana, ina kika shiga? Na aika Saude neman ki a sashen Hajiya wai ba kenan. Ina zan je mijina wanda ya wuce sashen uwata? Me kake da buƙata? Ki zo kawai, ina son magana da ke kafin mu tafi gida. An gama ranka ya daɗe, ta yi murmushi ta datse wayar. Ta juyo ga Bilkisu wadda ke binta da kallo cike da sha'awa da burgewa. ‘Yar uwata mai gida ya yi kira, bari in je in ji wace rigimar ce kuma. Dan na ga hakan a idanuwansa tun da muka fito fada. Murmushi Bilkisu ta yi, to me miji? Wato kin zama mara kunya ko? A je a sallame shi. Suka gaisa suka yi sallama, Fatima ta fice a gaggauce tana sashen Yarima. Zaituna na biye da ita. Wane dalili ne yasa kike cewa mai martaba ya sassauta hukuncin da ya niyyar ɗauka akan azzaluman? Ya ce Afsa ce. Rungume sa ta yi jikinta tana shafa fuskarsa a hankali, idanuwanta ƙir a kansa. Ba zan so a ce ta sanadiyyata an yanke wa surukata hukunci mai tsauri ba, saboda Hajiya ƙarama uwa ce a gare ni, uwa ta gari. Ba ta da wasu laifi cikin abin da ya faru, amma na san babu yadda za a yi sarki ya yanke hukunci ba tare da ita ba. Ni kuma ba zan iya juran hakan ba. Shi yasa kawai na sadaukar da farin ciki na don surukata. Ta ƙara shi maganar tana kallon ƙwayar idonsa, wanda shi ma ya kafe ta da ido. Jikinsa ne ya sanyi da jin farcin Fatima, wanda tabbas ya san maganar ta akan hanya take. Idan kuwa haka ne, Fatima ta yi masa halacci, duk da irin wulaƙanci da cin kashin da aka yi mata. Murmushi a sanye ya ce, gaskiya samun irin ki a wannan zamanin abu ne mai matuƙar wuya, Bintu. Duk da irin rashin adalcin da aka yi miki, aka yi wa mahaifiyarki, da ma tsame ki wanda zai iya samun farin ciki. Dama ta same ki wanda za ki iya samun farin ciki idan mai martaba ya yanke hukunci. Amma kika gwammaci ki yafe don mahaifiyata. Na gode. Shh, ta sa yatsanta akan bakinsa. Kar ka kuma, Habibi, don ni ma ka yi min abin da har abada bani da abin da zan biya ka da shi. Don haka bani da riba idan na bari an wulaƙanta mahaifiyarka a matsayinta na matar sarki. Tana ƙara shi magana ta ƙanƙame sa ta haɗe bakinsa da nata. Ta shiga aika masa da saƙonni waɗanda suka gigita shi a wannan lokaci. Nan da nan jikinsa ya saki, abubuwa suka shiga yawo a duk sassan jikinsa. Sun ɗauki lokaci a haka kafin ta zare bakinta daga nasa. Tana duban sa yadda duk jikinsa ya sanyi. Idanuwansa suka ƙanƙanshi. Shirin ƙwacewa take yi ya janyo ta. Dakata malam, ka manta? Ba fa girki na ba ne in? Kar mu zo mu aikata haram, ka yi haƙuri kaji. Ta kashe masa ido ta janye jikinta ta yi waje abinta. Tana dariya ƙasa-ƙasa. Ya faɗi jakwab akan kujera yana mai da numfashi. Tsugunna bata ƙare mana ba Hajiya. Ni kam na tsorata da wannan lamari domin tabbas ina da yaƙini akan gaskiya za ta bayyana. Don wannan hoto fa ba haɗa shi aka yi ba. Idan gaskiya ta bayyana an gabatar da matar da suka ce shi ɗin, kina da tabbacin za a samu ita Zara'un ne? Ai in har ba a samu dangin Zara'u ba, ba a same ta ba, dole sarki ya yi watsi da lamarin. Gauran numfashi Hajiya Rahina ta sauke. Ni kam Hajiya ina da tabbacin sarki ya watsar da maganan ne ya yi bakan, saboda jin muna da yawa waɗanda ba mu yadda ba. Amma ya riga da ya amince da zancen Fatima ɗiyar Zara'u ce, don kin ji fa abin da ya faɗa. Na ji sai me, wai har yanzu Rahina baki san abin da duniya ke ciki ba ko? Wallahi wallahi makirci suka haɗa, babu wata mata da ta ba su hoto a rubutu da rubutu a ciki. Tunda kika ga shegiyar ta janye da wuri har da cewa kada a yi mana hukunci. Fatima har za ta yi hanyar ɗakin mama ƙarama ta juya ta nufi sashen Hajiya Babba. Ba tare da wata fargaba ko tsorata ba. Ta ɗaure fuskar ta tamkar ba ta taɓa dariya ba. Ta tura ƙofar bakin ta ɗauke da sallama ta shiga. Dija ma wadda ke gefe ta rafa tagumi ganin Fatima ya sa da saurin gyara zamanta. Tana binta da kallo cike da faɗuwar gaba. Tsaye ta yi tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya ba tare da ta ce uffan ba. Hajiya Babba wadda ke faman kada ƙafa tana girgiza haɗi da yamutsa fuska. Ta dubi Fatima sheƙeƙe ta ce, rasa kunya ɓeran tanka. Kin zo ne ki mana rashin kunya saboda rashin samun sa'a da kika yi?
Ke kike ganin haka a rashin samun sa'a, Hajiya Safiya? Yadda ta kira sunan a gadarance ya sa dukkan suka dube ta cike da tsananin mamaki. Sa'a tara gare ni, Hajiya Safiya. Ba komai ba ne kake samun sa a take ba tare da ka samu ƙalubale ko shan wahala ba. Da haka ki fara shirya cin kashinki da hannunki don sai na shayar da ke mamaki. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.